Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Auren Fari. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya kalle ta ya ce, "Yau ma kin ɓata ta aurenki." Ta sunkuyar da kanta. Ita kaɗai kawai ta san yadda take ji, ga kukan ma ya ƙi zuwa. Ƙawayenta ne suka iso, aka fito da ita za a shiga. Sound ɗin waƙa ne yake tashi na "Because You Love Me". Ya kalli wata ya ce, "Malama, je kike ce a sa mana Gwanja. Rawa za ka yi yau ne?" Ya kalli Umaima ya ce, "To gani nan dai idan ta amince." Na aka ƙure sautin waƙarsa. Waƙarsa da yake so ta Indosa ita aka sa, na aka fara tako, hannunsa gam cikin na Umaima. Gunguni kawai abokansa ke yi bayansa. Tsakani da Allah Madaki ya ɗauko mace. Tab Ziza. Bashir ya ce, "Kai wallahi ai tana da kyau, ko hasidin iza hasada in ya ga wannan yarinyar sai ya ce ta yi." Duk aka kyalkyale da dariya. ‘Yan mata an sha ankon leshi blue da head silver suna tattaka rawa. Ya ɗan sunkuyo ƙasan kunnenta ya ce, "Ki ɗan taka mana." Ta harare shi daidai lokacin aka ba su flasha. Dinner Madaki da Umaima ba taɓa irin ta ba. Da aka yanka keke ɗebo ya bata ya miƙa mata. Aka fara dariya, sai zumburo baki take yi tana fushi. Ya taɓe baki ya sanya mata, aka ɗau sowa. Wurin bashi nan ma sai da aka yi daru, ya kawo hannu ya kai bakinsa da kansa. Ta wurga mishi harara. Abokansa suka yi ta ƙyaƙyata dariya. Kai Madaki yau yana shan harara. Shamsu ne ya faɗa wa Shir ya ce, "Ashe dai ka lura." Shagali har kusan 2 sannan aka tashi. Maganar ciye-ciye da liki kuwa ba a magana. Umaima dai da an ce amarya da ango su fito sai ta yi tsaye. Yayi yayi su yi rawa amma sai ta kishi ma sai ya basar. A gida kuwa su yaya ba bayan an tafi fati suka hau sama ganin ɗakuna ana taɓe baki. Ta kalli Jamila, duk shi ya komai, yar kawai aka bashi. Ai ta raina mu, kina gani da mu da banza duk ɗaya, sai su Maryam Hamza su ne gaba gaba da su ake komai. Haka suka yi ta gulma da ƙorafi. Ko dina sai da kowa ya tafi har an fara suka isa. Kowace da ledojinta a jaka na ɗaukan duk abin da aka ci. A mota suna zaune ana ta tafiya da mutane, ta yi shiru kanta sunkuye, gani take yi tamka a mafarki. Ya raɗa mata a kunne, "Ko sai na su yi bakin ne za a yi mini magana?" Kirjinta sai buga yake yi, dabara ce ta faɗo mishi, ya ɗan kawar da fuska. "Ina so in faɗa miki jiya da sai dai ki ji mami a asibiti." Ta jiyo da sauri, me ya same ta? Ya sha kunu, hayaniyar mutane ce kawai. Muryarta duk ta yi sanyi ta canja, ta ce, "Amma da sauƙi yanzu ko?" "To ban dai sani ba, saboda yau ɗin ma sau ɗaya na ganta." Ta ce, "Hmm." Ya kusa yin dariya. "Me na yi kuma, ko ban kyauta ba da na faɗa miki? Amma da ka ƙara komawa ka dubo ta." Ya ƙyalƙyale da dariya. Nan da nan ta gano shi. Ta yi ƙasa da kai tana murmushi. Ya kalle ta, "Dukkin rame kin sa ma kanki damuwa ko? Dan zaki zo gidan Madaki, ko kuwa ramar ta an daɗe ba a kawo ki ba ne? Ya mu tafi ko?" Baba ba ya shigo yana ƙoƙarin tayar da mota. Ya harare shi, "Ka sauke mu, na gaji da kai." Suna isa wani abokinsa ya zo suna magana, ta sulale ta gudu. Bai ƙara ganin ta ba sai washe gari da yamma. An fiddo ta sashin mami tana gaisa da mutane, ya hango ta. Har ya juya zai tafi, Bashir ya fisge shi suka yi waje. "Bana nan na so tsayawa, na gaji wallahi. Duk ka tsorata 'yar mutane don ubanka." Ya kyalkyale da dariya, "Yarinyar can wallahi ba za ku gane ba. Gwale gwale take yi da ni kamar ƙwallon ƙafa." "Ƙarya kake yi. Kai ka ce babu macen da zaka bi. Ba za ka bi duk wata mace ba ka riƙa bata haƙuri. To yau kuma kai ne kake faɗin haka?" Gaba ɗayan suka kwashe da dariya, suka ce, "Wa ya gaya maka Barna gabas take?" Umaima na ta kuka, mami sai lallashinta take yi. Jamila ta turo baki, "Ya duba mutanen naki." Ta taɓe baki ta ce, "Rabu da su da Allah ki babbu. Kin ga sarƙar da ta sanya jiya kuwa?" Murja ta faɗa tana taɓe baki. Jamila ta ce, "Ki duba wuyanta ki ga ta yau ta fi ta jiya ma sau huɗu. Aikin banza, waccan figaggiyar yarinya cinye su za ta yi, sai sun dawo babu. Ai kun ji ta yi shiru har yau ta ki cewa da mu komai saboda munafunci da shegen zurfin ciki." Yaya ta faɗa tana ta muzurai. "Ku jira ku gani, waccan Maryam ɗin da ta fifita da fiye da mu, ita zan ci ma uwa, munafukan banza kawai. Yo yaya, ba ki ga kuɗi ma ita take bawa ajiya ba?" Kai jama'a, uwa ɗaya uba ɗaya fa suke, amma ba su yi wa mami adalci ba. Allah ya raba mu da hasada.
Hasada ciwo ce wallahi, uwa ɗaya uba ɗaya amma ai ta irin waɗannan abubuwa. Mami ta ringa raba atamfofi, sufa da barguna masu kyau na ƙasashen waje. Ga wasu robobi, bokitai, glass cup, kai kaya barkatai, su yaya sai taɓe baki suke suna ƙaryar banza. Aka yi buɗar kai, kowa na ba Umaima kuɗi kamar yadda al'ada ta tanada, amma su yaya suna zaune turus. Bayan an wuce da Umaima sama, su yaya suka baje a falo bisa kafet. Yaya ce mai ƙorafi, "Na ga ana wucewa da tuwo, mu banda mu ne?" Hafsa ta yi tsagal, "Tuwo za ku ci?" Suka ce ƙwarai. Ta ce, "Yanzu kuwa za ku ga tuwo." Dan ta hau lodo musu. Nan ta kawo musu tuwo ta ajiye musu. Yayi ta ce, "Wannan tuwo kamar wasu ƙarti." Ta yi dariya tare da yada musu magana. Ta ce, "Wai don ku ci ku ɗauka kamar kullum." Duk suka yi dim, ta wuce bata bi ta kansu ba. Ta ci ko wata 'yan roba da man shanu ta kawo musu da ruwa da lemu. Sannan ta riƙe ƙugu da yake ta kadara ce. Ta ce, "Sai me?" Yaya cikin yaƙe ta ce, "Tuwon yi mana yawa, da da akwai leda da na ɗauki biyu saboda ɗumame." Jamila ta karaf, "Ni ma zan ɗauki biyun." Hafsa ta ce, "Ba ku da matsala, yanzu za ku ga tuwo." Ta je ta samu ledoji har da wanda za ta ci ta lodo musu, sannan ta cuko wasu robobin da miya. Ta ce, "Duk gashi, ai tuwo baya haɗa faɗa a gidan mami." Duk abin nan mami ma bata san wainar da ake toyawa ba. Kawai masu tare mata faɗa ne Allah ya kawo mata. Dama Hafsat cike take da su wurin fati, an ce iyaye su fito kawai, sai ya suka kalle ta suka ce, "Sai ku je iyaye." Haka kuwa aka yi. Ta tafi ta dinga rawa. Dama mami ta ba ta himilin kuɗi ta ringa watsawa ango da amarya. Nan kwa ta baje kuɗi aka yi ta liƙi da su. Ganin yadda Hafsa take yi duk sai suka tsargu, rashin kyautawa da suka yi dame su. Suna gama cin tuwon suka sulale, ko ban kwana ba su yi ba. Kai, Allah ya shiryar da masu hali irin wannan. Ƙarfe 9 abokai suka yi su raka shi, ya ce wallahi shi kaɗai zai kai kanshi. Sai da ya sallami kowa sannan suka yi mishi addu'a sosai saboda sun ji daɗin bikinsa yanda ba zato ba tsammani ya bar musu gidan mai ɗaya, ce duk inda mutum zai je ya yi full tank. Banda kayayyaki da ya rarraba, generator, spare taya, mashin mashin, kai abubuwa barkatai dai. Ya shigo ƙarfe 10:15, mami na ciki ita da su Hafsat. Ya leƙa suka gaisa ya fito, mamin ta biyo shi ya zauna a falo. "Mami, na gaji wallahi." Ta yi dariya ta ce, "Da gajiya ma da ki, sannu da ƙoƙari. Wallahi ka ci kaɗa. Na gode, Allah ya shirya maka iyalanka, ya baka zuri'a ɗaya ba." "Amin mami, ya kuka yi da mutanen naki?" Ta yi ɗan dariya, "Kai, lafiya ƙalau wallahi." Girgiza kai kawai idan ya san ba za ta faɗa mishi ba ne kawai. Ta ce, "Uwan duk ta tayar da hankalinta." Ta faɗa murya a sanyaye. Ya ɗan yi murmushi kawai. Ta kalle shi, "Dan Allah ka dubi maraicin yarinyar nan, ka ji tsoron Allah. Wallahi riƙon maraya yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Da mutane za su gane falala da kuma ɗimbin rabon da mutum ke samu idan ya kyautata maraya, lalle da wasu sun riƙa bin gida-gida suna sallama duk inda maraya yake su ɗauko shi." "Mami, zan kwatanta, na sani." Ta harare shi, "Na san ka da zafin kai. Ma daki uwa ni yarinya ce, kada ka biye mata dan Allah. Ka dai ji 'yan surutai da aka yi a wajen 'yan uwana. Saboda haka ba zan so wani abin ya faru ba dan Allah. Idan ka riƙe kanka, idan kuwa ka banzatar, to wallahi zan ɗauki mataki." "Zan kiyaye mami." Jikinsa duk yayi sanyi. Ta yi mishi nasiha sosai ya shiru kawai. Ta miƙe, "Mu kwana lafiya, saƙonka na can sama an kai." Ta shige ciki. Ya miƙe a hankali yana zuwa ya ga katon tire cike da gasassun kaji an rufe da foil paper. Gabansa ne ya fara faɗuwa kamar ba zai iya shiga ba. Tana zaune bisa gado, kuka kawai take yi, kukan maraici na ban tausayi. Ya buɗe ƙofar a hankali, ta haɗiye wani miyo dunƙulalle, cikinta ya ba da wani ƙululu. Ya zauna shiru, ya dake ya fara magana cikin kakkausan murya. "Idan kin gama kukan zo nan, ina son magana da ke." Ta yi shiru, ya daka mata tsawa, ta matso da sauri, ya yaye gyalen, "Malama, ki min shiru kin ji?" Ta sunkuyar da kai, ya ƙasa da murya. "Umaima, kamar an miki auren dole, wannan kukan naki yayi yawa gaskiya." Ya kamo ta ya maido ta kusa da shi. "Umaima, wallahi ba abin da zan yi, kin ji, har na rantse. Zan tafi ɗaki na ma in kwana, amma sai kin mun alƙawari zaki daina wannan kukan kuma zaki ci abinci." Ta yi saurin ɗaga kai, ya yi murmushi ya ce, "Good. Share hawayen to," ya faɗa yana gogewa da hannu. "Je ki yi alwala mi sallah."
Ta miƙe ta yi alwala, sannan shi ma ya shiga bayan sun yi raka'a biyu kamar yadda sunna ta koyar. Ya dafa kanta ya mata addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sai ya fita ya ɗauko naman da ice cream ɗin. Tana zaune ta zabga uban tagumi, ya ɗan kalle ta. Ni zan baki ko ke zaki bani? Ta yi saurin kai hannu ta ɗauko ta fara ci. Yayi yar dariya, Mrs. Madaki. Ta harare shi ya kyalkyale da dariya. Eh, ina yan jarida, haka na ji suna cewa, ba ni na faɗa ba. Ta ɗan janye hannunta sai ya ce, aukin goshi? To kawai in kwana a nan kenan. Sai ta mayar da hannu haka har ta ci sosai. Ya mika mata ice cream ɗin. Shaki ban mu yi kama kama, in ji yara. Ta ɗan harare shi kaɗan ya yi murmushi. Ya kalli jerin akwatunan lefanta ya ce, Umar an ban da ruwa. Haka kika dawo da kayan mu baki ba dangi ba? Ana raba iyaye da ƴan uwa fa. Ai na ba su, ta faɗa kamar mai koyon magana. Haba, ya faɗa ganin ta ɗan yi magana. Ta ce Allah, ya ce suwa kika bawa? Ta ɗan kalli jakunkunan. Na ba baba shatta 10, su gwaggo atamfofi uku uku. Ita ma Liba na ba ta lesuka da kayan shafa. Baba na ba shi turarruka, an ɗibar ma dangi ‘yan kunnaye da atamfofi. Sannan na ba Hajiya ta leshi uku, atamfofi biyar. Ya ce cewa za ki kin rabar da kayan kaf. Sai kawai ta yi murmushi, shi ko ya kira ta da mai ruwa. Yanzu kuma ta bayar ya ce ta rabar. Ya kalle ta, yaushe rabon da ya ga murmushinta. Haka ya ta ɗan janta da hira har ɗaya saura, sannan ya ja mata ƙofa ya tafi ɗakin shi. Yana fita ta saki ajiyar zuciya. Ta ce, oh Madaki, ikon Allah. Barci ya ɗauke ta saboda gajiya ga kuma kukan da ta ci. Shi ko sai kusan 3 ya samu ya yi bacci yana ta gyare-gyare. Cikin kunnenta aka kira sallah, ta tashi da sauri ta shiga ta yi wanka. Gudu-gudu ta sanya wani material ruwan kwai duwar kwai. Sai da ta gama sallah sannan ta ɗan shafa mai ta zauna lazimi. 6:30 ta shiga ta wanke kewaye, sannan ta zo ta gyara gadon. Ta jera jakunkuna. Duk da ta ɗan gyara fasalin ɗakin, amma yana nan da yanda yake don ba wani ƙarfi gare ta sosai ba. Sannan ta kunna abin turare. Ƙamshi ne ya gauraye ɗakin. Ta ɗauko wasu turarukan ta na cikin lefe ta faffesa ma labulayen ɗakin. Nan da nan ɗakin ya rikice da wani irin ƙamshi mai daɗin shaka. Ya ɗan ƙwanƙwasa ƙofar, ta yi saurin zama kamar mai lazimi kafin ta ce shigo. Yana sanye da jallabiya da ta siyo mishi a Maka. Ya ɗan turo a hankali, sanyi da ƙamshin ɗakin ya daki hancinsa. Ina kwana? Ya ɗan linshe ido, morning sweetheart. Ya sufaye bisa gadon da ta gyara. Ya ce mami ta ce idan kin gyara gado ba ki so a ɓata miki ko? Ta miƙe tana ninke abin sallah tana murmushi. Shine kika bari na makara ko? To alhaki a kanki. Ta ɗan saci kallonsa kaɗan. Ya tashi zaune, mai min littafin can. Tana zuwa ya danƙo hannunta. Kini babba kawai kina ta wani satar kallon miji. Ke dai Umaima baki waye ba. Ta kyalkyale da dariya tana noƙe fuska. Ya caci mota, bari dai in fidda miki kunyar nan ta daina takura mana. Ta fasa ihu, wayyo Allah na shiga uku. Wallahi na daina, wayyo mami. Ke tsaya saurara, wasa nake yi. Ya tallafo fuskar ta, wasa nake yi. Ya ƙara jaddada mata da kai. Duk ilahirin jikinta ya rikice da kyarma. Ya kwantar da ita bisa kirjinsa yana bubbuga bayanta, ya haƙuri, wallahi wasa nake miki. Ya ɗan rantsa ido, lalle yana da babban aiki, wannan tsoro na Umaima yayi yawa. Ya ɗago ta, ki saki jikinki, ki yarda da ni please, bana son wannan tsoron da kike yi da ɗararewar. Ta ɗan yi murmushi, ya ja hancinta, ‘'yan rainin wayo kawai, kamar ba matsiwaciyar yarinyar nan bace. Kwanta mu yi bacci. Ta zaro ido, mami zan je in gaisa. Ya ɗan muskuta ya cire jallabiyar, daga shi sai singileti da dogon wando. Ta ɗan basar dan tana motsawa zai ja ta. Ya mika mata, malama to dinke tun da cirewar makin kasa taimakawa. Ke kam kina bani kunya. Idan miji zai cire riga sauri ake yi a cire mishi kar ya wahala. Ta ɗan yi murmushi, ita dai duk bata amince da shi ba. Ya mai da kansa bisa fulo. Dan Allah ki zo mu koma barci. Ba na ji, ta ce a hankali. Ya fusgo ta ya ce ke ba zan ɗauki wannan gidadancin ba. Na shiga. Ya saurin rufe mata baki da hannu. Shiru ki yi bacci. Ta yi lamo kirjinta na harbawa. Ya ce lalle amarya an sha kamshi. Irin wannan kamshi da kike zuba haka. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa sai raba ido take. Yana ta faman zolayar ta a hankali a hankali ta ji ya fara saukar da numfashi. Alamar bacci ya ɗauke shi. Ta saki ajiyar zuciya.
Ciki ciki a hankali ta bashi kamar minti 5, sannan ta zame jikinta a hankali. Ta maida mishi fulo. Har za ta fita daga ya ɗan ja kafarsa alamar kamar yana jin sanyi. Sai ta koma a hankali ta rufe shi da bargo, sannan ta ja ƙofar ta fice. Ta sauka ɗakin mami ta yi matsinki, ba ta ciki, ta zagaya ɗakin baƙi waɗanda ba su kai ga tafiya ba. Su Maryam, Hamza, Hafsat, Anta Aisha, duk dai aminanta suna nan. Sai kawai ta faɗa toilet ta wanko shi fes, sannan ta ce gyara mata ɗakin. Duk wani sako da loko sai da ta sharo shi, sa'an nan ta goge ta faffesa abin kamshi. Ta kusa ƙarasa gyaran wardrobe kenan ta ji mami ta rabka salati a bayanta. "Me zan gani ni Rabi, uwa ni?" Ta sauri ta isa kusa da ita tana murmushi tare da tsuguna. "Mama, ina kwana?" Ta kamo ta ta miƙe. "Wane ne ya turo ki wannan aika-aika? Ina ma ɗakin?" Ta ɗan dukar da kai, "Yana bacci." "Koma sama maza, ga kalaci can an hau da shi. Ku ji min yarinya, ni jikar buzaye, kai uwa na al'amarin ki sai ke." Ta ɗan yi dariya, "Kai ma bari in ƙarasa gyaran, ke ba ni son iya shege kin ji? Za ki koma ɗaki ki huta ko sai?" "Kai mama," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ta ɗauko kwandon zuba shara, "Jifa abin da na sharo ɗakin nan, in ban yi ba waye zai yi?" Su Mansura, ta ba ta amsa. Ta zumbura baki ta juya tana ci gaba da linkewa. Ta matso kusa da ita, "Zaki wuce ko sai na kwakwaɗa miki wannan ludayin da ke hannuna? Maza ki je ki tado min shi, ki ce ya zo, su Anti Salma za su tafi da su Hafsa." Ta ɗan yi murmushi, "Allah dawowa zan yi ko na kira shi." Ta wuce abinta. Ta bi ta da kallo tana yar dariya, "Uwa ni, uwa ni, ikon Allah. Allah dai ya ba ku zuri'a ɗaya ba. Wannan ƙuruciyar taki gara ya zo ya ɗauke ku ku bar ƙasar can. Kya ɗan nutsi ki kin girma, ja'ira kawai." Tana buɗe ƙofar ya farka, amma sai ya shiru kamar bai farka ba. Ta zo ta yi tsaye kansa tana alwalar ƙuda. Ya fara dariya saboda tabbas ya san kiransa za ta yi. Ta ɗan juya, "Ka zo in ji mami." Ya yi shiru. Ta ƙara cewa, "Ka zo," shi ma ko motsi bai yi ba. Ta ce, "Ma ɗaki." Ya lumshe ido kamar bakin tayo aka fara faɗar sunan nashi. "Ka ji mami na kira," shi ma ya yi shiru. Ta ɗan sa hannu ta ɗan yaye bargon, kawai sai ya fusgo ta ta faɗa saman gadon. "Inna lillahi, dama kana ji na? Ba a sani ba, ke dai ba ƙauya ce. An faɗa miki ko a ƙauye yanzu ana tada miji haka?" Ya ƙara matse hannunta. "Haka za ki ɗan hawo saman gadon ki ɗan yi mun kiss kamar haka." Ya yi mata a goshi. "Sai ki fara cewa honey, kina ɗan shafa ni." Ta wuntsula ta sauka, ya ƙyalƙyale da dariya. "Miƙon riga in saka." Tana ɗaukowa ta wullo mishi, ta sauka da gudu. Dan ya tai mata dariya. Shi ya kai su Anti Binta airport da kansa. Kirikiri mami ta hana Umaima saukowa, dole ta tafi ɗaki ta yi zaune. Ya shigo da sauri riƙe da kayan kalaci. "Yarinyar nan abinki akwai son kai, shine kika gama cika cikin ki ni kuma ko oho. To zo mu ci, mami ta koro ni yau." Ta yi murmushi, "Ni ma koro ni ta yi." Ya kyalkyale da dariya, "Ƙyale ta, gobe kamar yanzu ai mun bar mata gidan." Ta kalle shi da sauri. Ya kai dankali a baki ya ce, "Dubai za mu je honeymoon." Ta ɗan zumburo baki. Ya kalle ta ya ce, "Ba za ki je ba ne ko Dubai ɗin ce ba kya so? Ki faɗi ƙasar da kike so Umaima, kina da zaɓi." "Ni ba tafiyar ce ba na so ba. Tashin nan na jirgi ne, idan zai tashi nake tsoro. Wallahi hanjin ciki na kamar za su fito." Har kwanciya yayi saboda dariya. Sai murmushi, "Wallahi kafiya mugunta kai kuwa." Sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Ba irin wancan jirgin za mu hau ba. Wannan na daban ne, shakurumin ki wifi." Ta ce, "Hmm, ki matso mu ci abincin ko na kamo ki yanzu da yi miki ɗura." Ta matso da sauri saboda ta san duk abin da Madaki ya ce zai yi, to zai iya. Suna ci yana jin ta da hira. Wayarsa ce ta yi ƙara, gabansa ne wani mummunan faɗuwa ganin sunan Samira. Ya ɗauka, ya san idan ta gane mace ce yau ya shiga uku. Ya ki ɗauka shi ma matsala ne. Ta ɗan saci kallonsa ganin waya na ta ringing har tana niyyar katsewa. Ya ɗan ɓata fuska ya ɗaga yana kallon fuskarta. "Hello hantar, kun isa ne?" Samira ta ɗauke wayar daga kunnenta ta yi saurin kallon screen ɗin tana zargin ko ba Madaki ta kira ba. Ya ji shiru ya ci gaba da cewa, "Amin, na gode anti, Allah ya bar zumunci." Ya latse wayar. Daidai ta mayar da ita kunnen ita ma. "To fa," ta faɗa tana zaro ido, "wai ya aka yi?" Ta miƙe tsaye, lalle abinsu azimun ne. Wannan yarinyar tsoronta yake yi kamar rai da ajali. Abin da ya fi na shafa ma kaina lafiya da wannan matashin yaron. Idan ya neme ni Ni ma na karɓe shi hannu bibbiyu mu yi auren mu. In ba haka ba kuwa zan ta zama. Ya kalle ta tana ta tura dankali da ƙyar, sai kawai ya sha mul. Ke, juye ki.